Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 16. Wanda marubuciya Miss Aunty Clabanti ta rubuta, muke kushi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Tafa suke babu mai magana, can Lukman ya ce, "Ina za mu ne wai?" Sanda Yazid ya ɗau 'yan sakanni kamin ya ce, "Mu je Makarfi Plaza, ina son na siyo waya ne." Gyaɗa kai kawai Lukman ya yi alamun okay, sannan ya ƙara speed ɗin mota. Can ya ce, "Ina jin ka." Yazid sarai ya gane mai Lukman ke nufi. Da hakan amma saboda hali irin nashi ya ce, "Kana ji na na me fa?" Wani irin kallo Lukman ya masa kamin ya ce, "Za ka faɗa min koko?" Yazid ya ce, "Me kenan?" Tsaki Lukman ya ce, "Sai ka riƙe matsalar ka tunda ba za ka iya faɗa min ba." Shiru ne ya karaɗe wajen kamin can Yazid ya ce, "Ka tuna wannan yarinya?" Murmushi Lukman ne domin plan ɗinsa ya yi, wato babu wanda ya kai shi fahimtar abokin nashi. Idan ka nuna masa baka damu da abu ba, to a nan ne zai ɗauki abin da gaske. Lukman ya ce, "Wace yarinya kenan?" Yazid ya ce, "Wannan yarinyar da ta shiga boot." Lukman ya ce, "Wannan yarinyar da ka gasa aya a hannu kuma ka so ka gasa mata gyaɗa a tsakiyar kai ko?" Allah ya taimaka, Jamal ya kira mu. Tsaki Yazid ya ja ya ce, "Matsala ta da kai kenan, ka fiye surutu. Yanzu ya tambaye ka duk wannan jawabin?" Lukman ya ce, "Ni dai ba wannan ba, me da yarinya?" Yazid ya ce, "Ita." Sai kuma ya shigo. Lukman ya ce, "Ita me?" Yazid ya ce, "Ita ce amaryar da mum ta aura min." Wani wawan birki Lukman ya yi yana zara idanu ya kalli Yazid a tsorace ya ce, "Haba dai, mai kace?" Harara Yazid ya aiko masa ya ce, "Ba na son iskanci, ai sarai kaji ne, ka fita daga idanuna." Ya yi alamun mamaki. Sannan ya ce, "Kana nufin yarinyar nan da ka gama sheƙa rashin mutunci, mom ta aura maka kuma ka zauna da ita?" Kawai sai ya fashe da dariya har da riƙe ciki. "Kai mutumi na, gaskiya rayuwarka na burge ni. Wai ina respect ɗin naka da ya tafi?" ya faɗa. Wani kallo Yazid ke aika mishi gaba ɗaya kamar yana son ya kashe shi. Yazid ya ce, "Ba na son wulaƙanci." Yazid ya ce, "Da wulaƙanci baka san in ina magana ba a katse ni ba ko?" Kwafa ya ce, "Dalla malam, za ka ja mota mu tafi ko za ka tsaya kana ɓata min lokaci?" Kunna motar Lukman ya yi yana mai danne dariyar shi sannan ya ce, "Haba nawa. Allah ya huci zuciyarka." Taɓa baki Yazid ya ce, "In ba ta huce ba fa?" Lukman ya ce, "Za ma ta wuce insha Allah." Tsaki ya ja sannan ya ci gaba. "Ni yanzu ba wannan ba matsalar ta. Matsalar ka shine Allah na gani ba na sha'awar kusantar yarinyar nan. Mun kuma ta dage ita kawai a haifo mata jikoki." Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya ce, "Zakiya ko ka san yadda muke ciki da ita?" Gyaɗa kai Lukman ya yi alamun ya sani sannan ya zai ƙara da kuma in ka lura amaryar ta yi ƙarama da yawa, bana tunanin za ta iya da ni. Wannan magana ta mugun bawa Lukman dariya, amma saboda baya son ya ɓata mai rai ya shanye a barsa ya ce, "Sannan ku manya-manya manya-manya." Yazid ya ce, "Wallahi kaga ka fita matsala na, na rantse da Allah zan ma rashin mutunci. Ai ba laifi ba ne kuma Allah ne ya halicce ni a haka. Allah ne ya so ya ganni a haka, wasu da kuɗi suke biya don su zama haka. To ni na samu a ɓagar sai in ce ba na so." Lukman ya ce, "Haba, daga wasa." Yazid ya ja tsaki ƙasa-ƙasa ya ce, "Aikin banza, mutum matan shi biyu amma ya ƙare da azumi." Lukman ya ce, "Kar ka damu, wata rana sai labari." Daidai lokacin suka iso plaza ɗin. Sakowa suka yi daga motar, Lukman ya latsa makullin ya rufe. Sannan suka shiga, nan fa suka zaɓi Samsung mai kyau inda suka hau musu a kan kalar wayar.
Yazid ya ce lallai sai dai a siyi fari domin ya fi son farin kala ko shuɗi ko kuma ruwan bula. Yayin da Lukman ya ce ai golden zai fi tunda ita ɗin za ta ɗau hau da kowane irin kaya kamar dai sarƙar gold, kuma ai mata na son ƙyale-ƙyale. Suna son ƙyale-ƙyale. Haka suka ci gaba da musu. Daga ƙarshe dai mai sai da waya ya ce wannan abu mai sauƙi ne. Su siyi farar waya, in ya so sai a sa mata cover golden. Nan suka yarda yayin da suke haɗa baki wajen cewa shi kenan. Bayan sun dawo motar ne Yazid ya kalli Lukman ya ce baka ce komai ba. Shi ma Lukman domin ya rama abin da Yazid ya yi mishi, ya yi acting kamar bai gane ba ya ce akan me fa? Yazid ya ce abin da na faɗa maka mana. Lukman ya ce kawo kunnenka. Yazid ya ce ni in za ka yi magana ka yi. Lukman ya ce daɗinta ai ni lami lafiya nake, kuma daɗinta ba matsala ta ba ce. Kana so ka ji ko kuwa? Yazid ya ajiyar zuciya sannan ya matso. Nan ya sanar masa da yadda zai yi. Aiko Yazid ya zabura ya ce haba Lukman, amma ka san wannan plan ɗin bai yi ba, zai iya jawo min raini ko? Lukman ya ce ai kuwa shi ne hanya mafi sauƙi, ya kamata ka ɗauka sada, ko ba haka kake faɗa mutane ba? Gyaɗa kai ya yi alamar haka ne, amma wannan bai cancanta na haka ba. Haka dai suka dawo gida, Lukman na ƙara ƙarfafa wa Yazid ɗin gwiwa, sai wajen ƙarfe 10 tukunna suka rabu. Ko da ya shigo ɗakin shi wanka ya faɗa, ji ya yi kamar an shiga ɗakin nashi, amma ya basar dan ya san ba zai wuce Zakiya ba. Ko da ya fito samun ta tana kwance tana chatting da sabuwar ƙawarta Sumayya. Ko kallon inda yake bata yi ba, shi ma bai kula ta ba ya haiwarsa ya kwanta. Wajejen 3 Yazid ya gaji kamar ana taɓa shi, buɗe idanuwansa ya yi ya ga Zakiya zaune tana kallon shi, ta ce baby, ina son magana da kai. Ya ɗan ɗaura fuska ya ce magana bai iya jiran safiya ba ne? Haba Zakiya, fi sabilillah ashe ki tashi mijinki tsakar dare daga bacci lokacin da Allah ya sa ɗan bayin Allah ya yi dan bayi su huta, wai za ki magana da shi? To ina jinki. Ta ce baby, wani business tafiya ce wacce ta zo min cikin gaggawa kuma ta business ne. Sati mai zuwa za a fara bikin cousin sister ta, kaga ya kamata mu je da wuri, sannan zan dawo nan da 2 weeks. Yazid kam da mamaki ya cika shi, yanzu lamarin Zakiya ya daina bashi haushi ya fara bashi tsoro. Taɓa baki ya alamun takaici ya ce okay, je ki, sannan ya koma ya kwanta. Ta ce baby, ba zancen tafiyan na ba ne ai. Ya ce okay, tun da dama ba izini kika zo nema ba, to me ne, faɗa min. Ta ce to ka tashi ka zauna, maganar ta gaske ce ba mai mahimmanci ce. Ya ce haka ma ina ji, sannan ya buɗe idanun shi. Ta ce dama so nake na ɗauki motar ka Prado fara nan. Ya ce kin san dai ko sweetheart ba ta hawa wannan, kuma kin san ko tuƙa ni ba a yi don kar a shiga min cikin abuna ko? Ta ce to jawabin na menene kuma? Ani ba mun bace, kawai ka ban mota. Ya ce abin da jawabin ke nufi shine ba zan bayar ba, kuma zancen ke ba sweetheart ba ce, kina nufin kin fita ne? In ce mota shida ne da ke, ko duk babu wanda za ki iya tafiyar da shi ne? Ta ce baby, 4matic ɗina kullum shi nake amfani da shi, gaba ɗaya hotuna na da shi za ka gani. Prado na kuma fentin shi ya tsufa, kuma Yazid ne ya datse ta ta hanyar cewa in ce fentin ne kawai ya tsufa? Ta ce eh. Ya ce to shi kenan. Sai ki amfani da ita a haka. Ta ce baby, mutane fa zan shiga. Ya ce ai gwara ki, mutane nawa ne za su zo da irin motar naki, sannan kuma mutane nawa ne ba masu da motar? Kin ga ke ki gode wa Allah tun da har kika mallake ta ma.
Ni taimakon da zan iya baki shine ki ɗauki baƙin, amma golden ɗaya golden ɗin ma kai ki taɓa ta. Ta ce ba baby, amma hannu ya ɗaga mata sannan ya ce za ki iya bar min motata. Tashi tai tana gunguni bajar-bajar ta bar ɗakin. Shi kuwa Yazid taɓa baki ya yi ya koma tsakiyar gadon shi ya yi ɗane-ɗane a kai. Sarai ya san dalilin da ya sa take son tafiya da farin saboda shi ɗin motar sabuwa ce, wato mai hali baya fasa halin shi. Ita dai burinta ko ina ta je a san matar manya ta iso. Baccinsa ya ci gaba da narka kamar ba gobe. Ko da asuba ta yi, Yazid da ƙyar ya tashi ya yi alwala sannan ya tafi masallaci. Da ya dawo shirye-shiryen fita aiki ya fara yi. Yana da meeting ƙarfe 7 zuwa 10. Zai dawo gida don yau sai ya kwashi gara zai bar Zakiya ta tafi. Tunda business appointment ɗin ne sai gobe, ta haka sai wajen 4 na yamma ta bi jirgi. Ko da ya fito daga gidan tunawa ya yi da wayan Minal wanda bai taɓa ba, don haka ya koma yana mai jan dogon tsaki da baƙin ciki zai sanya wannan aljanar a idanun shi. Maybe ba baƙin ciki ya je ba, haushi yake ji saboda banzan plan ɗin Lukman. Ko ma wane ne shi dai ya san ba ya so sata a idanun shi ba. Ɗakinsa ya koma ya ɗauko wayar daga caji ya kunna ya yi downloading ɗin su WhatsApp da Insta da Snapchat, sannan ya tura mata katin 10K ya mata sub na 10 gig. Amma ta ya zai bata? Tsaki ya ja ya ce ba ni da lokaci, gwanda ne sauri. Ɗakin Zakiya ya fara shiga ya ce kar ta tafi, akwai wani serious magana da za su yi in ya dawo. In ya so sai ki ne sai ki bi jirgi. Ta ce motar fa? Ya ce Malam Sule zai kai min hanya an jima. Ta ce ok. Yanda ta yi magana kamar ba za ta bi umarnin ba, don haka Yazid ya ce idan kika tafi ba tare da izini na ba kar ki dawo. Aiko kamar ya sani idan ba ta yi niyyar tsayawa ba, amma tana jin wannan magana ta sauke duk makaman yakinta don ba ta shirya zama bazawara ba. Komawa ta ta kwanta tana mai janyo wayanta sannan ta fara chatting da sabuwar ƙawar da ta yi. Tare ɗakin Minal ya wuce ya samo ta tana bacci ɗare-ɗare a kan gado. Da rigar bacci a jikinta mai dogon hannu. A hankali Yazid ya tako har inda take a bakin gadon ya zauna. Murmushin mugunta ya yi, ko ba komai zai ji daɗin gidan nan. Sannan ya ajiye wayar a hankali ya tattaro ƙafar Minal. Ya haɗo ta sannan ya ɗauke ta direct kan couch ya je ya zauna rungume da ita a kan cinyar shi. Sannan ya kai bakinsa daidai kunnenta a hankali ya ce, ke aljana. Motsi ta yi kaɗan ta sa hannunta ta rungumo shi domin tunaninta filo ne ta ce, kai inna, kai inna, yaushe ma aka kwanta. Ɗan gira Yazid ya ɗaga yana murmushi irin yarinya, baki san waye ba. Hannu ya sa ya shafa kumatunta ya ce aljana tashi. Tsaki ta ja a cikin duk cikin bacci ta ce wallahi DJ ko ki fice min a ɗaki ko in mugun saɓa miki. Allah ya yi Minal da mugun gigin bacci, sai dai idan ta yi baccin ya ishe ta, wato ya sauka a kanta, amma in ba haka ba ko wani zubin har magana za ku yi amma ba ta san an yi ba. Kallon agogon hannun shi ya ga har 6:23 kawai sai ya kamo yatsan hannunta ya ga tsara mata cizo. Zaburowa ta yi tana yin kicin-kicin da alamun bala'i yayin da take cewa wallahi yau zan ga uban da zai hana ni cin ubanki a gidan nan, sai na keta miki rashin mutunci. Magana ce ta maƙale saboda ƙanƙamota da Yazid ya yi domin ƙoƙarin sauke ta yake yi. Fuskarta ne ya canja daga faɗa zuwa ɗan tsoro da kuma mamaki. Zazzara ido take yi kamar an kama malam da karuwa sannan ta miƙe a tsorace. Tasowa ya yi zai kamo ta ta turo baki sannan ta ce, wallahi ni dai kar ka matso ni har Ni ba 'yar iska ba ce. Zaro ido Yazid ya yi, sannan ya haɗe rai ya binciko hannunta ya matse, sannan ya ce, "Uban waye ce ki kwanta a kan gado?" Sai a lokacin ta tuna ashe ta canja bedsheet ta yi bacci saboda ya yi ƙura tunda ba hawa take yi ba. Ta yanwa nan za mu ta sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Ibis, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.